A bidiyon mu ne za mu nuna muku ta yadda za ku iya gane coins ɗin da baya nuna farashi a cikin Trust Wallet. Misali, za mu ga tokens, za mu ga wannan token ne gashi a cikin Trust Wallet. Za ka iya yin swapping ɗinsa misali a cikin PancakeSwap, amma za mu ga wannan token ɗin kuma ba ma iya ganin price ɗin wannan token ɗin, ma'ana token ɗin nawa ne price ɗin wannan token, za mu ga mai ba ma iya gani. Da haka wannan bidiyo za mu nuna muku ta yadda za ku iya ganin wannan price na wannan token ɗin, sannan kuma har za ku iya ganin mai chart na wannan token ɗin. A kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai bako ne, idan ke bakuwa ce a cikin wannan channel tawa mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da gwarzo ƙasa ko ta kama ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da ku taɓa alamar like, mun gode. A kamar yadda muka ci a wannan bidiyo, za mu nuna muku ta yadda za ku iya ganin price na token ɗin da baya iya nuna maka price a cikin Trust Wallet. Misali, za mu ga waɗansu za su iya siyan token a cikin, misali, za su iya swapping na token a PancakeSwap, ina nufin cikin Trust Wallet, amma za ka ga wannan token ɗin bai fara nuna farashi ba, saboda ba za ka iya gane token ɗin nan yaya ya ɗaga ko bai ɗaga ba. Misali, wani zai iya ce maka ka je ka sayi wani shitcoin, wannan shitcoin ɗin zai iya ce maybe za a iya yin pumping ɗinsa, ko kuma a wannan token ɗin za ka ana pumping ɗinsa, da haka idan ka je ka shiga kai ma za ka samu riba. Ta yaya za ka iya gane wannan? Idan ka ce za ka je yin swapping, ba za ka iya gane ba, domin kuwa wani token ɗin baya na farashi, balantana ka iya ganewa shin yanzu haka yana uptrend ne ko kuma a wannan token ɗin zaka yana downtrend. Ina nufin ba ka iya gane token ɗin zaka iya ɗaga ne kuma a iya faɗuwa, da haka mutum ba zai iya ganewa ba, ba don komai ba, domin wannan token ɗin baya nuna farashi. Da haka bai nuna maka farashi ba, balantana ka iya ganewa shin ɗagawa yake ko kuma a karyewa yake. Kamar da muka sani, a shitcoin har yanzu ana iya yin trading da shitcoin, kuma sannan ana samun kuɗi masu tarin yawa a shitcoins. So amma fa idan ya kasance ka samu wani token ɗin da ya kasance a za ka yi swapping ɗinsa, ma'ana an ce ka siya, ya kamata ce ka iya gane wannan token ɗin da za ka siya a yanzu haka a yaya yake. Shin wannan token ɗin yanzu haka iya ɗagawa ne? Sai ka duba, eh, in yana ɗaga kai ma sai ka ce me za ka iya shiga, akwai yiwuwar token ɗin zai ci gaba da ɗagawa kamar yadda aka faɗa ma. Idan kuma misali ga wannan token ɗin yana karyewa, to kaga mutum zai ɗan yi me ya kamata kafin mutum ya shiga ya yi nazari akan haka. So amma idan kuma ya kasance bayan maka farashi, ba za ka iya gane haka ba. So haka wannan bidiyo ya nuna muku ta yadda za ku iya ganin wannan farashi na coins, ko in ce na token da baya nuna muku farashi a cikin wannan Trust Wallet ɗin. Da farko, bayan mun riga da mun shiga cikin browser mu, ma'ana kamar Chrome browser, a daga sama za mu rubuta PooCoin, poocoin.app. Bayan mun rubuta poocoin.app, zai buɗe mana zuwa fuska ta gaba. Kamar muke kallo, gashi ya buɗe mana poocoin.app. Abu na gaba da mu a nan gurin shine ga wannan gurin da aka saka enter token name or address, ma'ana ka rubuta sunan token da kake so ka samu, ma'ana ka ga yanayin token ɗin iya ɗagawa kuma a iya faɗuwa ne, ko kuma ka rubuta sunansa. Amma yawanci mukan ba wa mutum shawara kan cewa ka yi amfani da contract address na wannan token ɗin domin ka duba ka ga price ɗin wannan token ɗin. Da farko za mu danne. Bayan mun riga da mun danne, gashi na ɗauko a contract address ɗinsa. Gashi a nan gun yana searching, zai nemo mana sunan wannan token ɗin. A nan gashi ya kama sunan token ɗin, sunansa a Lego Coin. So da haka za mu taɓa kan Lego Coin, daga nan zai buɗe mana zuwa fuska ta gaba. Da haka anan ne zai buɗe mai farashin sa. So kamar da muke kallo a nan gurin shine ga wannan token ɗin ya riga ya buɗe. A nan gurin zamu ga farashin wannan token ɗin, ma'ana naira nawa ne wannan token ɗin na Lego token. Gashi a nan gurin kamar da muke kallo, Lego Coin gashi $0.0636210. So da haka wannan shine farashin wannan token ɗin, wanda idan muka duba zamu ga kuma a daidai haka zamu ga yanzu haka wannan token ɗin me yana karyewa ne. Gashi da muka duba zamu ga last candlestick ɗin gashi me ya riga ya ja. Yanzu token idan muka duba zamu gansa gashi yana minus 18. Wannan shi ta da mutum zai iya ganin farashi da token baya nunawa, musamman idan aka ce ma ga wani shitcoin mutum ya je siya, kuma wani shitcoin din baya nuna maka farashi. So da haka wannan hanyar ce hanyar da mu bi, ita ce hanyar da za mu bi mu iya gani. Gashi ga farashi token din a nan gurin, gashi idan muka duba gashi yanzu, sorry, idan muka duba gashi muku yanzu gashi candle din gashi ya koma green. Idan muka koma gashi mai wannan candle ya koma green, amma iya mai yana minus 18. Wani idan muka koma cikin Trust Wallet kuma za mu ga wannan token din baya nuna farashi. Ka duba gashi a cikin Trust Wallet, gashi nan a ƙasa, gashi ko logo ba shi da shi, Lego token. Idan muka hau kansa za mu ga mai babu farashi a wurin. Gashi token din baya nuna maka farashi. Wannan shine hanyar da mutum zai bi idan aka baka signal na shitcoin, kafin ka siya ka je ka duba gaya shin token ɗin nan iya ɗaga ne kuma a wannan token din yana karyewa. So kar kuma tare kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, mun gode.